أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أبدا الذين. السلام عليكم. Mun dawo karatunmu na Dausayin Ma'aiki alaihi salatu wassalam. Muna cikin wani littafi mai albarka, Tarihul Hawadis wal Ahwal Annabawiyya na Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Maliki al-Hasani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin shekara ta shida ta hijira. Muna cikin shekara ta shida, muna inda malami yake cewa: wa fiha sariyatu Abdurrahman ibn Auf ila Dawmatil Jandal fi Sha'ban yad'u ahla ila al-Islam, fa aslama unasun kathirun minhum al-Asbaq ibn Amr al-Kalbi, wa kana nasraniyan, fatazawwaja Abdurrahman ibn Auf فتزوج عبد الرحمن بن عوف فتزوج عبد الرحمن بن عوف ابنته تضامر، فولدت له أبا سلمة، ومن لم يسلم ضرب عليه الجزية. Malami ya ce a wannan shekara ta shida ne wato sariyar Sayyidina Abdurrahman ibn Auf zuwa Daumatul Jandal a watan Sha'ban, hijira tana shekara 6, cewa ya je Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi da sariya ya je ya gayyace su zuwa musulunci, musu wa'azi, ya musu da'awa. A nan ya samu da yawa daga cikin suka musulunta, da yawa cikin su da Al-Asbaq ibn Amr al-Kalbi, wanda yake da Kirista ne, ya karɓi musulunci. Sayyidina Abdurrahman Auf ya auri yarsa ta Damar, wacce ita ta haifa masa mashhurin malamin nan ɗansa Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, wanda yana cikin rijalus sanad na Bukhari da Muslim da sauran littafan hadisi da dama. Yana cikin ɗabaƙa ta tabi'ai, wato waɗanda yana cikin ɗabaƙa ta tabi'ai. Yawanci ya yi karatun sa wajen Sayyidina Abu Hurairah. Zaka ji ba Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf an Abi Salama an Abi Hurairah, to zaka samu riwayar sa ce. Wa man lam yuslim daraba alayhi jizya ko duriba alayhi jizya, wanda bai musunta ba kuma aka rubuta masa hukuncin jizya, za su riƙa biyan jizya a cikin su, yadda Qur'ani ya ce hatta yutul jizya ta yadda musagiruna, to za su ba da jizya. Yace wa fiha sariyatu Ali ibn Abi Talib fi Sha'ban wa ma'a mi'atu rajulin ila Bani Sa'd ibn Bakr bi Fadak litajammu'ihim li imdad al-yahudi, fanganima na'aman wa sha'an. Wannan a cikin wannan shekara ta shida ne dai, cikin watan Sha'ban har yanzu, sariyar Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, a watan Sha'ban da mutum 100 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi zuwa Banu Sa'ad ibn Bakrin a Fadak, lokacin da suka taru za su ba Yahudawa gudunmawa wajen yaƙar musulunci. Da haka da ya je aka samu aka yi nasara, aka samu ganima na raƙuma da tumakai da awakai. Wa fiya sariyatu Zaid ibn Harisata ila Ummi Rufa Fatimatu bint Rabi'a ibn Badr al-Fizariya nahiyat Wadi al-Qura ala sabil layali min al-Madafi wa fasara wa halaka Allah. A shekarar nan yar musulunci wacce tana da ƙarfi matuƙa kuma tana taimakawa ta ko'ina wajen yakan addini. Da Sayyidina Zaid dan Harisa ta je, ita ce wato ummu daga bayan So a wannan shekarar ne yanzu sariyar Abdullahi ibn Atik, Atik da kaulasan ba da kaf ba, Atik, wanda aka tura shi wajen Abu Rafi Abdullah, ana tun Sallam ibn Abil Haqiqi a watan Ramadana, wanda bai Yahude ne, yana cikin waɗanda suke shirya zagon ƙasa ma addini a nan Madina. Ya tura shi nan Khaibara, aka je aka kashe shi. A wannan shekarar ne yanzu sariyar Abdullahi ibn Rawaha, wa fiya sariyatu Abdullahi ibn Rawaha fi 30 rajulan ila Asir ibn Rizam al-Yahudi bi Khaybar fi Shawwal, لأنه صار في غطفان ليجمعهم لحرب النبي صلى الله عليه وسلم، وقتل معه نحو 30. A wannan shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Rawaha al-Ansari cikin mutum 30 ya je ya wato ya tura shi wajen Asir ibn Rizam, wanda yake Bayahude ne a Khaibara, saboda ya je yana tara Larabawan Gadafana, yana zuga su cewa su zo a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya tara su akan a zo a kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam hari. Aka kashe shi, aka kashe mutum 30 tare da shi. Abin da za mu gani a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yawanci ba a tsarin gwamnatinsa ba gwamnati ce mai jira a kawo mata hari ba, gwamnati ne wacce take preempting makiya. Duk lokacin da aka ce ga wani maki yana shirya zagon ƙasa zai kai hari, to ba za a saurare shi wasu ya kawo din ba, za a preempting ɗin shi, a je a kai masa harin tun shi bai kawo ba, a yi maganinsa, a daƙile shi. Wannan shine military strategy na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya karanta zai ga wannan da dama. Sha'anin tsaro, Annabi sallallahu alaihi wasallam na ɗaukar shi da muhimmanci matuƙa, tsaron rayukan al'umma da tsaron ƙasa. Kuma duk wannan koyarwa ne na koyar shugabanni da zo daga bayansa alaihi salatu wasallam, cewa sha'anin tsaro ba sha'anin sassauci ba ne, ba sha'anin afuwa ba ne. Baya raina maƙi wanda yake yana zagon ƙasa wa gwamnatinsa, komin ƙanƙantarsa, komin ya yake, to za a tura a yi maganinsa. Ko mutum ɗaya ne ba a rainawa, saboda shi sha'anin tsaro ba abun wasa ba ne. Yawanci duk wanda ya karanci sira zai ga haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Gashi mutum ne mai afuwa, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai kauce, amma banda akan sha'anin tsaron ƙasa. Wannan kan bai da sassauci, bai da afuwa, ba zai afuwa a yadda zai jeopardizing, zai jefa afuwar da zai sa wato tsaron al'umma ya zama cikin haɗari ba, alayhi salatu wassalam. Wa fi hadhihi sanata aslama Aqil ibn Abi Talib. ولما أسلم قال صلى الله عليه وسلم: إني أحبك حبين، حبا لقرابتك مني وحبا لما أعلم من حب عمي أبي طالب إياك. رواه أحمد والبخاري في الأدب المفرد وغيرهما. A wannan shekara ta shida ne Aqilu ɗan Abi Talibin ya musulunta. Ci duk shi aka bari a Makka, duk sun baro Makka sun bar shi a can. Da ya musulunta ne sallallahu alaihi wasallam masa: "Inni uhibbuka hubban, wallahi ina son ka so kala biyu. Son da nake maka na farko saboda dan kasancewa ka dan uwana, dan baffa na Abu Talib. Na biyu kuma saboda soyayyar da na san baffa na Abu Talib yana maka." Ka ga annabi ba wai son Abu Talib ba, wanda Abu Talib yake so ma yakan so shi don son Abu Talib. Ai wannan ya isa ya ga maka waye Abu Talib a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma me darajansa a wurin Allah. Min hubbi ammi Abi Talibin iyaka, saboda sanin da na yi na son da Abu Talib yake maka. Wannan hadisi Ahmad dan Hanbal ya rawaito shi a Musnad, sannan kuma Bukhari ya rawaito shi al-Adab al-Mufrad da wani waɗansu su. Mafi hazihi sana, a wannan shekarar ne jahaza sallallahu alaihi wasallam bi kutubi ila mulukil aqalim, fa basa Dihiyatul Kalbi ila Qaisar, wa Abdullah ibn Huzafa as-Sahmi ila Kisra, wa Amr ibn Umayyah ad-Damari ila Najashi, wa Hadib ibn Abi Balta'ah ila al-Muqawqis, wa Shuja' ibn Wahab ila al-Harith ibn Abi Shamr al-Ghassani, wa Salid ibn Amr al-Amiri ila Hauzat ibn Ali al-Hanafi. A wannan shekara ne, shekara ta 6, waɗansu na cewa shekara ta 7 abin ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi ya shirya wasiƙu, ya tashi jakadu, ya tura su wurin sarakunan ƙasashe na duniya. Ya tura Dihiyatul Kalbi, ya tura shi wajen sarkin Rome, Kaisar, wanda da turanci ake masa Caesar, Kaisar. Ya tura shi wa Abdullahi ibn Huzafa, ya tura Abdullahi ibn Huzafa ila Kisra, zuwa ga sarkin Farisa Kisra. Ya tura Amr ibn Umayyah ad-Damari shi go zuwa sarki Najashi, sarki Habasha. Wa Hatib ibn Abi Balta'ata, ya tura Hatib ibn Abi Balta'ata ila al-Muqawqis, zuwa Muqawqis. Ya tura Shuja ibn Wahab zuwa Al-Harith ibn Abi Sham al-Ghassani, sarkin Gassana. Ya tura Sulaid ibn Amr al-Amiri, ya tura shi zuwa ga Hauzat ibn Ali al-Hanafi, sarki na can Banu Hanifa. To da ya tura, ya aika su da takaddun gayyata su je su musu wazi su musulunta. Aslim taslam yutika Allah ajraka marratayn fa in abaita fa alayka ismul arisiyyin, ko fa alayka ismul fursi, ko ismul binzitiyin da sauransu. Kowanne dai jakunan saka musulunta ka tsira, ka samu kuma lada biyu, ladan musulunci da ladan addinin da za ka yi idan kirista ne kamar shi sarkin Rom kenan, ko kuma ladanka da ladan al'ummarka gaba ɗaya. Shi dai sarkin Rom ya girmama wasiƙan, ya mutunta ta. Annabi ya ce sallallahu alaihi za a ba shi jinkiri. Shi kuma Muƙauƙis ya yi kamar ma zai musulunta, jama'ansa ba su ba shi haɗin kai ba. Daga baya turo kyaututtuka daga nan Misra, da wajen kyaututtuka kamar guda 13. Akwai tufafi na sawa, akwai alfadari, akwai jaki, akwai kuyangi guda biyu, sai da Maratu Qibtiyya da Sirinu ‘yar uwarta. To haka dai da likita. Annabi sallallahu alaihi wasallam likita ya ce ai mu ba mu buƙatar likita, saboda in mun ci ba mu ci abinci sai mun ji yunwa, ko mun ci ba ma ƙoshi. Sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Da aka kawo da shi kuma sarkin Farisa da aka wasiƙar sai ya yaga ta, uzu billahi, ya magana marasa daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo aka gaya musu ce to wancan ya girma wasiƙa na Allah zai bashi jinkiri, shi na Rom kenan. Shi kuwa na Farisa ya ce mazzaka kitabi mazzaka Allahu mulkahu, ya keta wasiƙa na Allah ya keta mulkinsa, kuma hakan ya faru. Sawafihi Salmanun man gadara Hurmuzun wa qad mazzaqu alamahu wal kata'iba. Haka Allah ya keta mulkin nasa. To wannan kenan. An ƙarar da su, aka ci wurin da yaƙi tun zamanin Sayyidina Umaru, aka ci hatta fadan sarkin Farisa ɗin. Sai kyaututtukan da Muƙauƙis sai kawo masa kuma kuyangin sai ya ɗauki sai da Maratu ya radiyallahu ta'ala anha, ya sa ɗaka da ta haifa masa ɗansa Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Ita kuma Sirin ne ba da kyautar ta ma sahabinsa, wato a wannan Hassan dan Sabit, mawaƙinsa. Sai a wannan shekaran ne har yanzu, wa fi hadhihi sanata kanat waqatul irniyin. A shekarar ne waƙiyan nan ta irniyin ya faru. Irniyin waɗansu mutane ne. Yace wa hiya anna nafaran min ukar wa uraina qadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama المدينة المنورة فأسلموا واستوخموا المدينة، فأمرهم صلى الله عليه وسلم أن يخرجوا في إبل الصدقة فيشربوا من أبوالها وألبانها، ففعلوا فصحوا Wartaddu wa qatalu ra'iha wa saraquha wa ba sallallahu alaihi fi talabihim waqtassa minhum. Su wannan mutane sun zo Madina, da suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina suka musulunta. Sai daga baya yanayin climate change, canjin yanayi na Madina, sai ya same su, ya zama suka yi ta zazzaɓi, ba su da lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tura su ce kai su bayan gari can inda makiyayin raƙuman sa yake alaihi salatu wassalam, wato raƙuma na sadaka da aka kawo na zakka, makiyayin raƙuman su je can su riƙa shan nonon raƙuman, suna shan fitsarin raƙuma, fitsarin magani ne, suna sha, suka yi jinya suka warke. Da suka warke sai suka kashe wannan makiyayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kora raƙuman suka gudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura a bi su, ba kawo ba su da ba sai can wato da yamma za a ce ko rana ta take suka dawo. Da aka zo sai aya ta sauka ta faɗi musu hukuncin yan fashi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu yas'aluna fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim, zuwa ƙarshe. Aka musu hukuncin da ayat ta ayyana. Wa fi hadhihi sana, wannan shekarar ne sariyatu Amr ibn Umayyah ad-Damri, wato sariyar Amru dan Umayyah ad-Damri, wa ma'u Salamatu ibn Aslam ila Abi Sufyan liyaqtulahu ala ma sana min makayi da makrin ma nabi sallallahu alaihi muslimina. Saboda abin da shi kwamandan kafiran Makka na lokacin Abu Sufyan yake ta yi na makirci da shirya musulunci makida da haɗa kai da makiya yadda za a riƙa zagon ƙasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai tura wannan sariya ta je ta kai masa hari. To kuma Allah ya yi dai da wannan da an yi don koyarwa cewa in mutum maƙiyin ƙasa ne yana yi wa ƙasa zagon ƙasa gwamnati, to ba za a saurara ya haƙuri ba. To shi yasa aka tura, da aka tura da ya samu ya sha da ƙyar ya gudu. Ya gudu kuma a ƙarshe a hanya ya gamu da mutum uku ma ya kashe su. To amma dai duk da haka daga baya Allah ya zuta shi da musulunci, ya musulunta. Al-islamu yajibbu ma qablahu wa tawbatu tajibbu ma qablaha. Musulunci yana yanke duk wani laifi da aka yi kafin shi. Za mu kwana nan insha Allah, sai mu sake dawowa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma wal khatim wa sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.